Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna Dutse, kashi na 43 na marubuciya Sajida, wanda yake zuwar muku a cikin wannan channel tamu mai suna Maman Hanif Channel, wanda ni Mama Halim nake karanto muku. Yana saukowa ya hango su zaune saman dina, akan dole ya nufe su domin sun riga sun gan shi. Da kallo suke bin shi har ya zauna gefen su. Fuskar shi ba fara'a yanzu ma haka. Kuma da ma ta gabatar masa da abinci sai ya nuna ƙoshi yake. Abi ne da yanayin taurin kan yaron nasa ke damunsa tamkar wani dutse. Yana ji amma ya ƙi ya nuna abin da yake ji. Ɗazun mun yi bidiyo call da Munira. Da sauri ya ɗago da dubansa cikin gaggawa magana ya samu kansa da faɗin. Ya take, ya ina take, me take yi? Su waye suke tsaronta, tare da suwa take? Attahir dai yana ƙasar nan. Shin yana damunta da kira ne ko kuwa? Sai kuma ya yi zuru-zuru yana kallon su sai da ya gama maganganun ya ringa aunawa a ma'auni. Jikinsa a mace, idanuwansa sun ɗauki launin ja. Ya samu kansa da furta, "Na shiga uku." Murmushi ne kwance a kan fuskar Abi, inda damuwa ta bayyana a fuskar ma. A hankali ta kamo hannuwansa tana kallonsa da kulawa. Ta ce, "Ba fa faɗuwa ba ne don ka yarda cewar kana cikin soyayya, son. Ba faɗuwa ba ne don ka yi ƙoƙarin gyara soyayyarka. Sam ba na so ka zama mai wasa da damarka. Son, idan ka yi sake da maganar Munira, ba na tunanin in ta juyar da muradinta za ta yarda da naka. Za ka sha wahala wajen karkato ta ta dawo gare ka. Ka ga ga namban mamanta wacce na samu tun a daren da na yi rashin lafiya da kuma namban mahaifinta. Nambar ta ta can tana wajen Abi ɗinka. Ka ɗauka ka yi mata magana. Ka ji? Please son, kar ka rikita ni, damuwarka na damuna fiye da tunaninka." Idanuwansa da ke lumshe yana jin gabaki ɗaya maganganun mamansa na samun matsuguni a cikin zuciyarsa kafin ya kalle ta a hankali yana ƙara karantar ta. Kansa ya maida kan mahaifin da ya ga shi yake kallo kafin ya ɗan yi gyaran murya na sai ya ce, "Abi, maganar taron nan naku, don Allah ka halarci abinka. Kaga ina da tafiya satin nan mai yawa, please." Hankalinsa ya bashi kacokan duba da magana ce mai muhimmanci wacce yake so ya halarta. Taro ne na manyan sarakai da matansu da za su halarta a cikin satin nan. Tuni ma suna ƙasar, shine bai ba su lokacin zama da su ba. Kuma so yake a yi zaman da Hanja, amma yake son ƙara zille masa kamar yadda ya saba. Shi kan bai san dalilin da ya sa Hanja ke zillewa sarauta ba. Wannan abun na haɗa masa ciwon kai da zafin kai mai tsanani. Hanja shine kaɗai gare shi kuma da shi kaɗai yake takama. Shin ya zai yi ya taro shi ne? Dukkan hanyar da zai bi don ya ginar da shi ita yake bi. Ko ba maganar rashin lafiyarsa, dole zai ba shi kujera ya hau ya gabatar da nasa zamani. Shi yasa daga ranar da ya ga yarinyar nan ta saka shi magana ya ringa farin ciki. A yanzu haka idan abu ya shafe ta irin yadda yake magana fiye da misalin yadda ya saba, ke saka shi tunanin tabbas wannan ita ce wacce za ta buɗe baki wacce za ta buɗe bakinta akan birkitaccen yaronsa ta koya masa magana da kowa. Ba halayya ne yanda ya ga dama ba. Bayan shi ɗin sarki ne wanda dole zai saurari al'umma. A yi mulki da tausayawa a ciki saboda talakawa. Na haka yau zai canja masa ya fara zuwar masa a kausashe dan ya ga kuma yaya zai yi. Da haka sai ya kure shi da duba a kausa ya ce, "Saurara Hanja, wannan taron ba shawararka nake ba, umarni ne nake baka, kai za ka halarce shi. Dole ne kuma kai za ka halarce shi. Idan kana so ba a satin nan ba kana iya saka rana ka halarce shi. Saboda haka ni dai na baka umarni. Wayata na kan cire lambobinsu, su huɗu ne. Idan ka saka rana sai ka sanar musu da wajen da kake da ra'ayin ku yi taron." Ina gama faɗa ya ajiye wayar ya miƙe fuska a haɗe ya yi gaba. Da kallo suka bi shi dukkaninsu kafin ma ta dubi Hanja. Sai da gabanta ya faɗi ganin irin ɓacin ran da ke kwance a saman fuskarsa. Ta buɗe baki za ta yi magana ya miƙe a fusace ya juya ya nufi ƙofa. Hakan ya sa ta miƙe tsaye da sauri tana kallon sa har ya bar falon gabaki ɗaya. A hankali ta zauna tana ɗan dafe cikinta da ke murɗa mata a ƙasa-ƙasa. Sai kuma ta lumshe idanuwanta.
A hankali ta bi hanyar da Abi ya bi da kallo tana mai tunani. Me yayi haka? Me yasa bai bari ta lallaɓa shi ba? Kamar yadda ta faɗa masa cewar ya bar su ta lallaɓa abunta zai halarci taron. Me kuma yasa ya ce da ita tare za su gabatar, kuma yanzu ya nuna Hanja kaɗai zai gabatar? Kanta ta sunkuyar tana ɗan barin jikin nata saboda murɗa da cikin take yi har ya lafa kafin ta miƙe a sanye tana jin yadda jikinta yi mata wani iri. Hannunta ta miƙa ta ɗauki wayar mijin nata a hankali ta shiga contact ɗinsa. Sunan da ya saving ɗin lambar Munira ta kuma maimaitawa tana murmushi. Wato shi har ya ganta a matsayin matar yaron nasa ko? Domin matar zaki ya saka sunan a cikin wayarsa. A hankali ta danna lambar ta kara a kunnenta. Maimakon ta bi ta lifta sai kawai ta bi ta wajen matattakalar tana taka a hankali. A haka har aka ɗaga kiran. Sallamar da Munira ta yi saka ma ɗan zaro ido tana murmushi. Ta ciro wayar daga kunnenta ta kuma mai da a sanye ta dakata ta amsa sallama kafin ta ringa sakin murmushi irin na murna saboda ta ji Munira tana tambayar ta yaya gidan, me suke yi. Ta yi missing ɗinsu, sai dai san bata ji ta tambaye ta mutumin da take so ta fara tambayar ta shi ba kafin ta tambaye ta kowa. A sanye ma ta ce, "My baby, ya gida? Ina mamanki, ina abbanki da yan uwanki, ina kowa da kowa?" Munira da ke kallon mamanta tana murmushi wacce ta tsaya kanta da muciya kan wallahi idan bata murje miyar yaɗan da ta kaɗa mata ta kaɗu da kyau ba sai ta muka mata muciyan nan. Inda Sauri ke kwasar dariya yanayin nasu, domin a yau a kicin ɗin maman su Munira ɗin suka kusan wuni akan girkin tuƙaƙƙiyar shinkafa da miyar, amma ana yi ana sakewa. Ta sha dunguri da rankwashi, ta sha wani irin ɗaurin zani, sai gumi take yi tana ihun ta ƙone. Maman nata kuwa tana tsaye ta yi murmushi, wani sa'in kuma ta sha kunu. Suna girki su uku, sai 'yan ƙannenta 'yan mata biyu da aka saka a ɓarar tafarnuwa. Sauran kuma gyaran ɗakin da wankin banɗaki. Amsa take tana cewa da mamanta, "Ga maɗina." Murmushi ta saki tana kallon ta domin labarin ma da Abi da Iman da Hanja har gajiya take da sauraro ba dare ba rana. Wayar ta miƙa mata, sai dai ita bata iya turanci ba. Ma kuwa French ɗin nata ba mai tsayi ba ne. Hakan yasa sai gaisa kawai suka yi a rarrabe. Kafin Munira ɗin ta amsa, maman nata na cike da mamakin wai dama da gaske da sarauniyar Ingila suka gaisa, da gaske su ne suka riƙe mata 'ya haka. Hankali Munira da ke dariya ta ɗan fara ragewa tana sauraron ma. A hankali yanayin tashin hankali ya fara bayyana akan fuskarta. A raunana ta ce, "Ma dama Abi ba shi da lafiya, amma na zauna da ku ban taɓa fahimtar hakan ba. Ma dama kuma kuna da damuwa bayan kun mallaki komai na rayuwa. Kuna iya neman wani farin ciki dama ku rasa." Mace ta ɗan yi murmushi tana lumshe idanuwanta domin ji take cikinta ya fara juya mata. Sai da ya sassauta mata a hankali ta ce, "Munira, kowane bawa da tasa irin ƙaddara. Kin gani baby, a haka da muke ciki da za a ce mu miƙo komai mu wayi gari Abi ya samu lafiya. My boy zai ajiye tuƙin jirgi ya dawo ya yi aure ya haifa min 'yan jikokina. Da zan yi rantse miki ko baya ba za mu duba ba, za mu saki sarautar Ingila." Na wani mamaki Munira ta ce, "Ma dama ba kwa so yallaɓai yana tuƙin jirgi ne? Tuƙin jirgi ba mafarkinsa ne. Abu ne da ya fi ƙwarewa a cikinsa. Aiki ne wanda idan yana yin sa yake cikin farin ciki. Idan ya bar aikin nan, wanne kuke so ya kama? Kuma aure yana da 'yan mata fa. Ku yi masa jan ido ya fitar da mace ko kuma ku yi mishi dole." Mace ta yi murmushi a sanye ta ce, "Baby, kin san wane ne Hanja? Allah ya yi shi mai daraja a cikin bayansa domin sarakai suna da daraja sosai yarinya ta. Hanja shine yaro ɗaya ƙwal da ahalin sarautar babban masarauta ta duniya wato Ingila ta mallaka. Babu maganar tursasa Hanja ya aikata komai, sai dai mu rarrashe shi. Hanja yana da dama, yana da mulki mai girma wanda Ubangiji ya halicce shi a cikinsa. Tuki aikin ƙarfi ko wani iri ne don nema ko don sha'awar hakan ba na Hanja ba ne. Hanja yana da abubuwa da al'ummar ƙasarsa suke buƙata. Yana da abubuwa da suka zame masa tilas waɗanda suka daki burinsa da sha'awarsa suka shigo a duniyar dolensa. Yarinya ta Hanja ba shi da zaɓi. Yana tuƙin jirgi ne don mahaifinsa na so ya cakuɗu da al'umma, Ya koyi rayuwa da su. Sai dai kash, a yanzu haka maganar da nake miki, mahaifinsa a yau ya taka da kafarsa ya je ya buga takarda da tambarin masarauta da sunansa a matsayin wanda ya saka hannu don dakatar da shi aikinsa. Ba zai kuma yin aiki da jirgi ba, komai sansa da tukin jirgi ba zai iya fita daga gidan nan ba. Baby, ina tsoro, ina cike da tsoron abin da ke iya faruwa a cikin gidana. Abi ɗinku ya ɗauki zafi sosai, ya ɗauki matakai masu tsaurin gaske waɗanda na so ya bar na lallashi son na ɗora masa nauyin da ba zai iya zubar da mu ba, sai dai bai bani damar ba. Yana ƙara ɗora masa wani hawan jinin wanda nake cike da tsoron abin da ke iya faruwa. Kin gani, wai fa ya ba da dokar kar a bar son ya fita daga masarauta. Munira ce da ke saurare kanta ya ɗaure. Ta kasa gane me yasa ma yake mata hira irin wannan ta sirrin gidansu kai tsaye. Ta rasa gane me yasa mahaifinsa ke son tursasa shi. Lalle ta ji ba shi da lafiya, shi yasa yake son a hora shi ya zama sarki, amma a ganin ta a bar shi ya tuƙin sa mana. Lalle yau akwai rigima a gidan nan. Ita da kanta ta sani, amma kuma magana sai ta mata nauyi sosai. Ta kasa tantance ita me za ta ce a nan. Amma kula da ta cewar kamar ma na mata hiran ne don ta ji sanyi. Sai a sanye ta ce, "Ma insha Allah ba zai tada hankalin shi ba." Mace ta ci gaba da tafiya, ta fara gumi sosai saboda murɗawar da cikin ta ke yi mata. A hankali ta ce, "Dole zai yi fushi, dama yana cikin ɓacin rai da ruɗani na zuciya. Baby ya faɗa soyayya amma ya kasa gane ya faɗa soyayya." Haka kawai ta ji jikinta ya ƙara yin sanyi. Tana kallon yadda mamanta da Sauda ke kallon ta, domin tun canjawar yanayinta mamanta ta rage gas sosai suke kallon ta. Sai kuma irin maganar da ta yi cewar Abi ba lafiya ya saka Saudar fahimta. Dan ta kwatanta mama a sanye shine suke jira ta gama waya. A hankali Munira ta kuma cewa, "Ma da me zan iya taimaka miki?" A hankali Munira ta kuma cewa, "Ma da me zan iya taimaka miki? Ki faɗa mini idan akwai abin da zan iya ko ma mene zan taimake ki. Ki sanar da ni, kar ki ji wani abu. Domin a rayuwata kin min rana ma kin ga kafin na haɗu da ke ban san daɗin uwa ba, ban san komai na mahaifiyata ba. Ma a kanki na fara sanin kula da nasiha irin ta uwa. Ma a dawowata na tarar da mamana ta da hayyacinta. Har yanzu ni ma wani ce na iya dafa shinkafa, na iya abubuwa irin na mata." Sai kuma muryarta ta shaƙe ta fara kuka. Ta ce, "A dawowa na mamata ta ce mun, haba Munira, ki yi addu'a samun dacewa da namiji. Ba ki nace akan karkato da hankalin dogari ma. Ma a da fa ita ce ta ce mun dama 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 dogari ko zai so ni. Daga ranar nan na san cewa ba wa yanke rahama daga ubangijinsa." Mace ta lumshe ido tana sakin murmushi da bayanan Munira. A hankali ta ce, "Ina murna da murnar ki, my daughter. Ina matuƙar farin ciki da farin cikin ki. Please ki daina kuka, kin ji?" Munira ce take da kai tana murmushi a hankali, tana jin yanda ma ke shashsheka kamar ta yi gudu. Ta ce, "Wai ma motsa jiki kike ne?" Mace da ta ja numfashi ta sharce gumi da ƙyar ta ƙara sawa ga baki ɗaya, ta ƙara dakata tana lumshe ido kafin ta nufi ɗakin Abi. A hankali muryarta ta yi ƙasa sosai ta ce, "Baby, za ki min wata alfarma? Please za ki taimake ni ki min wata alfarma?" Munira ce ta amsa mata tana sauraron ƙwanƙwasa ƙofar ɗakin Abi da ta fara. Ɗan jim kaɗan ta yi, sai kuma wata bugawar da ƙarfi da aka fara wanda ya shiga kunnenta, wanda ya saka ta saurin cire wayar a kunnenta. Mace da ta juyo a firgice ta sauke dubanta a fuskar yaronta da ta gan shi da wani irin ɓacin ran da ban taɓa ganin shi da shi ba. Kafin ta ankara ya ɗaga hannunsa rai ɓace kuma bugun ƙofar mahaifin nasa wanda ya zo buɗewa saboda jin bugawar da ƙarfi ya saka shi buɗewa a hanzarce don sanin cewa ba lafiya ba za a yi masa irin wannan mugun bugun. Da sauri ya buɗe ya bayyana a gabansu da ruwa a fuskarsa, alamar alwala ya ɗauro. Akan yaron nasa ya zuba ido wanda sai da ya ji gabansa ya faɗi da yanayin yaron nasa. Sai kuma matarsa da ke gefe wanda ya kasa fahimta halin da take ciki. Raiwa ce ya ya dube shi ido cikin ido a kansa sai ya ce, "Akan wani dalili zaka ɗauki irin wannan matakin a cikin rayuwata?" Da sauri Munira ta zaro ido tana saurare, da sauri ta gyara tsayuwarta. Abi ne ya fuskance shi ya ce, Dan ni na haife ka kuma dan na isa da kai. Haka kuma dan kai ɗin sarkin ƙasata ne. Ya zama dole ka ɗauki mulkin ka. Wani irin duka ya kawo ƙofar da ke buɗe, hakan ya sa ta ba da wani ƙara mai ƙarfin gaske. Muryarsa a kausashen ne ya ce, kamar dole nake karanta a furucinka Abi. Me ya magana da na karanta a page na Facebook ɗin family cewar ni Hanja na ajiye tukin jirgi baki ɗaya? Abi ne kuma fuskantarsa shi ma da nasa jinin da ke gudu a jikinsa da kuma ƙarfin hali don sanin cewa hakan na iya faruwa, dama shiryawa hakan. Ya ce, i dole ne kake karanta, kuma ya zama dole ka bar bauta wa ƙasa ta wannan fannin, ka kama naka bautar da Allah ya halicce ka domin sa. Kai zaki ne, please ka yi aiki irin nasara kai. Gaban goshinsa ya dafe, ya yi tafiya baya kaɗan, ya dawo gaba kaɗan. To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah. Ni ce taku kamar kullum Mama ne nake cewa a yi saurare lafiya. Assalamu.